Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku a sha kallo lafiya.
Gaskiya alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya don tana cikin abin da take susa min rai.
To a honorable, zan dakatar da kai. Abin da yasa zan dakatar da kai shine sakamakon yadda ka ji daɗin tambayar da na yi ma, haka mutane sukan so su ji amsa da zaka ba su. A to masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, insha Allah za ku ji ansa a wurin shi honorable domin ku ƙara jin jawabi daga gare shi. Mun gode kware, ku biyo mu mu sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu.
Barkanku da wannan lokaci.
Barkanmu da sake saduwa da ku a gidan TV na Nasiha Hausa Film Production. Muna da zauruka masu tarin yawa, a cikinsu akwai dandalin siyasa, sannan kuma muna tare da zauren shugabanci da tsaro, a tare da haka akwai filin keke da keke.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci tare da Honorable Nafi'u. A Honorable Nafi'u, a kan maganar da muka tsaya da kai muka je hutun takaitaccen lokaci muka dawo. Mutanen da suke kallon ka a matsayin wanda ba zai iya ba, da kuma su waɗanda suka tsaye da kai a matsayin wanda zai iya, to ya kake kallon wani al'amarin da ya kasance?
To alhamdulillahi, a iya fahimta na da kuma wayewa na akan tafiyar mulki, in Allah ya ba mutum dama, kada ya nuna bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, tsakanin wane da wane. Da wanda ya bani gudunmawa Allah ya kai ni ga cimma wannan gaci, ina kallon shi a matsayin masoyina, da wanda ma bai yi ni ba, bai ban gudunmawa ba, shi ma ina kallon shi a cikin mutane na. Zan yi iya ƙoƙari na kada in nuna discrimination ko kuma bambance-bambance ko kuma ɓangaranci. Dan wanda ya san siyasa ko ya san tactics na tafiyar siyasa baya nuna bambanci, ya rungumi kowa, har wanda ka san yana yaƙar ka rungume shi. Kai dai ka san akwai abokin magana, akwai lokacin magana, sannan akwai dalilin magana. Mutumin da na fahimci ba ya yi na baya tafiya ta, ba lallai in yi sirri na da shi ba, amma fa zan nuna ina yin shi kuma zan yi shi dan zan ba shi duk gudunmawar da yake da buƙata daga gurina. Wanda kuma ke so na, ai daman na san masoyina ne, na san masoyina ne. Duk abin da ya cancanta a yi mai na gudunmawa za a yi mai. Shine halasci, aiken ɗan halak ya mai da halasci. Wannan shine insha Allah.
To a Honorable Nafi'u, kamar yadda kake wa masu kallonmu wannan jawabi naka. To yanzu na san dai ba za a rasa 'yan alƙawurra da 'yan sauransu ba dai irin na 'yan siyasa, wanda in dai aka fito neman zaɓe za a yi musu alƙawarruka na yau da kullum da kuma in an kai ga ci. To wane irin alƙawarruka aka ɗauka wa mutane za su fuskanta idan an kai ga matsayin da ake so a kai?
To alhamdulillah, ita ma wannan tambaya ta min daɗi, ta inda zan iya cewa da kai ban yi wasu alkawari ba a baya kafin cin primary election saboda tsoron me alkawari. Amma wallahi Allah shine shaida, ina da kyakkyawan niyya a wannan anguwar, kuma mutane na marhaba, suna jin daɗi, shauƙi ya kama su ganin an ɗau matashi yaro ƙarami mai ƙananan shekaru an ba shi wannan matsayin. Balma matasa ni na fahimci sun fi kowa jin daɗin lamarin nan. A baya ba wasu matasa da suke yi sai daga kan 30 da zuwa sama, sai zama ga wanda bai ma kai 30 ɗin ba Allah ba shi aron lokaci. To sai zama shawarwari da nake ji daga bakin matasa, abokai, 'yan uwa, abin na mun farin ciki, sai daidai da irin tunanina akan anguwar. Kuma billahi tallahi, in Allah ya so ya amince, za mu yi abin da za a ce ka ga amfanin ba wa samari. Don ko addini da samari yake takama, to muna sa ran siyasa ma ta yi takama da samari insha Allah.
To honorable, mun ji a ƙudurinka da yake kace baka ɗauki alƙawarruka ba saboda tsoron alƙawari. To honorable, kuma kar ka manta ai shi ɗan siyasa kamar in ce al'amuran ba sa yi sai da alƙawari. To mun ji baka yi alƙawarin komai ba. Me fatarka a wurin waɗanda za ka mulka matsayinka na kansila yanzu?
To ina masu fatan alkhairi, mafificin alkhairi ma.
Ina masu fatan za su gani a ƙasa, don a zahiri a Sabo an san matsalolinmu da aka rena, wanda in muka yi maganin su kaɗai sai hankalin al'umma ya dawo kanmu, sai mutane sun gane cewa ashe akwai amfanu da wani romo a siyasa. Wanda a zahiri in zan ambaci ɗaya, zan iya cewa magana gota, ma'ana kwatami kaɗai a Sabo yau in kawai waya kai iya ƙoƙarinka ka kawo sauƙin ƙazanta, zai yi maganin wasu cututtukan da ke kashe al'ummar mu. To ko nan kaɗai mutum ya tsaya yau ya yi wani aiki a kai mai kyau, kyakkyawan aiki, to insha Allahu, insha Allahu zai fita kunya al'ummarsa, zai fita kunyar duk wani alƙawari ma da yake tunanin zai yi ko ya yi.
Honorable Nafi'u, a matsayinka na matashi, ga ka yanzu a wanda muke harsashin zaka zama kansila. To me fatarka a matasa irin ka waɗanda suke ganin kamar ai siyasa yanzu ba za a bari matasa su kai ga wannan matsayin ba, da to kuma ga ka matashi, ga ka Allah kai ga wannan matsayin, to me fatarka a wurin matasa?
To a zahirin gaskiya gani nake duk wata tafiya ba matashi ma ba tafiya ba ce. Ko da tafiya ce za a je a gana da wasu dattijai da dattijan, a sanya matashi yana da amfani. Saboda idan tsakanin manya dattijawa biyu ne za su tattauna, sai zama ba su tafi da matashi ba, ta ina zai yi koyi? Kaga tafiya ba matashi ko a addini ba daɗi. Matasa su ne ƙashin bayan duk wata al'umma. A zahirin gaskiya Allah ya albarkaci anguwanmu da matasa, kuma ina masu fatan alkhairi. Shawara ta gare su, babbar shawara shine su jajirce kai tsaye, kada su bar al'adarsu. Farko in ce addini, kar su bar addininsu, kar su bar al'adarsu. Sannan su tsaya tsayin daka su kiyaye da duk wani abu da zai rushe gobensu. In zan karanto abubuwan da zai rushe goben mutum suna da yawa. To amma mutum mai hankali, mai lafiyayyen hankali, da ya kama wani abu da zai rushe gobensa ya gane shi, sai ya ƙoƙari ya kiyaye, ya guje masa. Matasa su ne al'umma.
Da matasa kake tunanin da mutum da matashi ya fara abin da zai rushe gobensa zai gane, su fahimci inda idan suka dosa goben za ta rushe, to bari su dawo kan hanya.
To A gaskiya, magana ta gaskiya, abubuwan da ke rushe goben matashi na da yawa, amma mafi girman abu shine rashin sanin kai.
Me kenan?
Bai san kansa ba, me zai bashi ko me zai hana shi sanin kansa? Rashin ilimi. Ilimi yana cikin babbar garkuwar da za ta sa mutum ya san waye ma ni, sannan menene amfani na, da me zan amfanar da kaina, ya zan amfanar da al'umma ko na kusa da ni. Abu na biyu, a guje wa duk wani abu na san rai. San rai yakan tuka mutum da zuwa ga shaye-shaye, bin mata, sace-sace da makamantansu. To kaga ko waɗannan suna karya dignity, suna karya charisma, suna karya mutuntakar ƙashin bayar saurayi. Yana ji yana kallo, gashi saurayi ne amma bai da kima a anguwarsu, bai da kima a gidansu, bai da kima a cikin abokansa, bai da kima a cikin al'umma. To kaga an yi bashi, ana yi bashi, ba za a tafi wani abu na alkhairi ko wani abu na a zo a gani a kira shi ba, saboda ya siffantu da waɗancan siffofin da ba su dace da shi ba a ɗabi'ar da Allah ya halicce shi. To idan matashi ya tsaya ya yi amfani da masa, ya nemi ilimi, komi kashinsa ya yi amfani da ilimin, to zai gane kanshi. Alhamdulillah, ina gode wa Allah, ba alfahari ba, ilimi yana cikin kaso 60 da ya bani taimako wajen waɗanda suke ganin na dace har suke cewa sai ni, sai ni. Ba dan na fi kowa ba, a'a, alhamdulillah na yi aiki da ilimin da Allah ya bani. To ilimi yana ba da gudunmawa sama da 60 ma, ina iya cewa 80 ko 90, sauran ɗabi'u sai su cike. Wannan shine fatana da kuma jan hankali na ga samari 'yan uwana matasa masu jin jini a jika, da su kiyaye waɗannan abubuwan. Abin da rayuwa suke da buƙata ilimi, hana zuciya abin da take so ko take muradi, sannan a ɗaura a dinga kula da abin da ya dace a yi, abin da ya dace ko bai dace ba a bari. Wannan shine.
To matasa, a ga dai Honorable Nafi'u yana gargaɗi gare ku da kuma fatan alkhairi da a kiyaye shaye-shaye Neman mata, zaman banza, a kuma dage wajen neman ilimi, domin neman ilimi shine garkuwa, shine yake kai mutum ga matsayin da ma bai yi tunanin ya kai ba. To, Honorable, mun gode ƙwarai, amma kafin mu rufe, me fatar ka auren al'umma?
So alhamdulillah, al'umma ba ni da wani fata da zan masu da wuce na alkhairi, don wallahi na ga amfanin al'umma, kamar yadda addinin ya nuna ma al'umma rahama ce. Na ga amfanin ka mu'amalanci al'umma, na haka ba abin da zan ci wa al'umma annabi sai ina masu fatan alkhairi. Ina tare da kowa da yardar Allah, kuma ina fatan al'umma su kyautata min zato, su yi min fatan alkhairi. Sa'an nan ƙofa ta a buɗe take. In Allah ya so ya amince, ba zan kasance irin kansilolin nan masu kashe waya ba ko masu ƙin ɗaga kowane irin kira, dan baka san wane kira za ka ɗaga ba Allah ya amince ma. Ina ƙofa ta a buɗe take da yardar Allah. Duk wanda ya samu lambata ko yake da hanyar neman ganina don wata matsalar anguwa da matsalar da bata taka kara ta karya ba ta yau da gobe, Allah ke yi, iya namu mu yi namu ƙoƙarin. Fatan mu Allah ya dafa mana. Kuma ina gaida al'umma, ina masu fatan alkhairi, ina godiya da addu'o'i masu yawa da nake ji daga bakin al'umma, kuma nake ganin tasirinsu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sada mu da alkhairi, ya sada mu da alkhairi.
To me ma ka mika gaisuwarka zuwa ga matasa da kuma al'ummar gari da sauransu?
To, a farko zan fara daga sama, masarauta. Ina gaida duk wani mai madafan iko a masarautar mu mai albarka, Sabo Ibadan, take da tarihi mai yawa. Muna mata fatan alkhairi, kuma muna ƙara jinjina mata bisa ƙoƙari da jajircewa akan wannan gari mai albarka. Ina miƙa gaisuwa ta ga manyan-manyan malamai da ma ƙanana bisa addu'o'i da suke garin nan yake zaune lafiya, mu ma muke zaune cikin kwanciyar hankali. Ina miƙa gaisuwa ta kai tsaye zuwa ga duk wani wanda yake jin ya kai ko bai kai ba, da kuma fatan alkhairi, babba da yaro, mace da namiji, wasu shali mata bayan Allah da suke cikin gida. Ina gaida su kuma ina masu addu'ar alkhairi kamar yadda na ji saƙonsu na fatan alkhairi. Mata sun ji daɗi sun kuma mun fatan alkhairi, ni ma ina masu fatan alkhairi. Ina gaida samarin mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara mana hazaƙa ya kuma kai mu ga madafan da za mu amfanar da anguwarmu, insha Allah.
Honorable Malam Nafi'u, muna godiya sosai da ka ba mu lokacinka muka yi fira da kai a wannan dandali namu na siyasa a matsayinka na ɗan takarar kansila a anguwar Sabo da ke garin Ibadan. A wannan YouTube channel namu, wato mai suna Nasiha Hausa Film Production a nan Ibadan kuma anguwar Sabo, a nan ne za mu takaita a wannan firar tamu tare da Honorable Malam Nafi'u. Sai ku tare mu insha Allah a wani sati mai zuwa wanda za mu riƙa kamo kowanne sati in Allah ya yarda. Mun gode ƙwarai.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku a sha kallo lafiya.